Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan sabon bidiyo namu a channel ta Adams Technology. Ok, ba tare da ɓata lokaci ba, a yau za mu muku bidiyo ne akan yadda za ka yi animating na hoto. Misali, za ka ɗau hoto, kuma hoton, misali hoto ne za ka ɗauka, hotonka kana so ka mai da shi ya yi motsi. Hoto haka, misali kamar dai ka ɗau hoto ba motsi, kuma kana so ka ga hoton ya ɗan yi motsi, ko ya ƙifta ido, ko ya yi waye, ko kuma irin wani kakanka ko wani waye ɗinka ya rasu, kana da hotonsa, za ka ɗauka ka ɗan mai da shi ya ɗan yi motsi haka. Ok, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu nuna muku wannan in Allah ya yarda a cikin wannan bidiyon, amma muna roƙonka da ka tsaya ka ga bidiyon nan from first to end. Za mu wuce cikin bidiyon namu mu fara aiki. Ok, kamar yadda kuka ji bayanan da muka muku a baya, za mu muku wannan bidiyon da muka faɗa muku a baya. Ok, yanzu za ka zo ka shiga Play Store ne, ka je ka ɗauko application My Heritage. Za ga sunan shi na rubuta a gaban screen, My Heritage. Ba sai mun je Play Store ba, kawai in ka ɗauko shi za ka zo ka shiga, misali kamar haka. Wannan shine icon na application ɗin na gaban nan. Wannan shine icon ɗin shi. To, in ka shige shi kamar haka, to ana iya yi da network. Da farko kana shiga dai zai nuno maka yi sign in ne, sai ka sa email ɗinka kawai ya fi, ba sai ka tsaya ka ta sa sunaye ba. Za ku kalla ya nuno gashi nan da hoton iyalai haka suna tafiya. Ok, kai za ka zo ka shiga inda aka rubuta photos. Kaga ya ce is required for network. To bari mu je mu kunna data sai mu dawo. Ok, kamar yadda kuke gani, gashi nan mun kunna data mun dawo. Sai ka zo ka taɓa inda aka rubuta photos, sai ka jira ya wuce, sai ka zo inda aka yi plus ɗin nan, sai ka yi add photos. To misali bari ta buɗe mu ɗan ɗauko wani hoto. Bari mu ga hoton waye ya kamata mu ɗauka. Yanzu dai bari mu ɗau hoton wannan bidiyon da na yi a baya, bari mu ɗau hoton shi. To kawai sai ka danna upload, inda aka rubuta upload, sai ka jira zai ɗan yi uploading. In yayi upload za ka kalle shi a nan. Bari mu jira yayi uploading. Ok, kamar yadda kuke gani, gashi nan ya gama upload, sai ka zo ka taɓa kan hoton kamar haka. Wow. Misali in ka taɓa kan hoton a nan a sama, za ka ga abubuwa ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar da kuma back. To kai wannan na biyu za ka shiga, wanda a ta haka yake na huɗu, to a ta nan yana ta uku. To shi za ka zo ka shiga mai ɗan alamar ɗigo ya ɗan wannan ɗin nan. To in ka zo ka taɓa shi, kawai zai ce ma "For optional animation results, we are enhancing your photo." Yanzu tana iya wuya a hoton ne. Yanzu bari ta gama. Yanzu ka ga da kanshi ma ya je ya yi cutting ɗin iya fuskan wannan mutumin. Iya fuskarsa ya je ya ciro, zai mana animating ɗin iya fuskarsa. Ba sai ma ka wani tsaya ka yi cutting ɗin hoton ba. Yanzu bari mu ga, bari ya gama, bari ya gama. Bari mu ɗan jira sai ya gama. Sai dai ku yi haƙuri, duk da ba na so bidiyon namu ta yi tsayi. Amma shi wannan application ɗin it is used for data. Dole ne ka yi amfani da shi da data. Yanzu bari dai mu jira wannan hoton ta ɗan buɗe. Gashi nan ma su da kansu ma sun ce "We are animating your photo. This may take a few seconds." To in datan ka tana aiki sosai ma, second ɗin kawai za ka ga yayi. Kuma ba ta yi, za ka ɗan jira ko na wasu mintuna. Yanzu kun ga gashi wannan yana yayi haka da hannun shi, kuma gashi tana animating ɗin shi. Da baya motsi dai kamar yadda kuka sani, to yanzu ga hoton nan yana motsi. Da za mu kawo muku kenan a cikin wannan bidiyon. Muna roƙon ku da cewa duk wanda ya kalla bidiyon nan ya ji daɗi, ya danna mana liking don samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai. Mun gode da ziyartar Adams Technology. Adams Technology ta ku ce.